Kallon mu, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri namu na Mu Tattauna, inda a kowane mako dai mukan gayyato muku muhimman mutane mu kuma tattauna muhimman batutuwa da na jibinci wannan jiha da ma ƙasa baki ɗaya. A yau dai a cikin shirin muna ɗauke da bakuncin wato manajan gudanarwa na hukumar kula da sha'anin sufuri ta jihar Zamfara, Alhaji Ukashatu Abdullahi Shinkafi, inda za mu tattauna muhimman batutuwan da na jibinci yanayin sha'anin sufuri a nan cikin jiha da ma wajenta. A ranka daɗe, muna maka barka da shigowa cikin shirin namu mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya da wannan.
Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je kai tsaye a cikin shirin namu, wanda za mu soma da sha'anin wato sabon ci gaban da aka samu a 'yan kwana-kwanan nan, wanda idan za mu iya tunawa a kwanakin baya, ko in ce watannin baya, aka samar da sababbin motoci waɗanda ke jigila a cikin wato nan jiha da ma wajenta, inda al'ummomi da dama suke ta alasan barka kuma suna yabo daga wannan muhimmin ƙoƙari. Yanzu kuma a 'yan kwana-kwanan nan wani sabon ci gaba ya samu na motocin da za su dinga jigila cikin gari. A tare da ni za mu so mu ji, a ranka daɗe, ya waɗannan motoci za su fara aiki ko kuma ya ma su aka soma aiki da su a jihar Zamfara?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Madalla da wannan dama da aka bani, duk da ba shine karo na farko ba, kuma ba wa wannan gidan talabijin ne muka fara zuwa domin mu ƙoƙarin isar da saƙon gwamnati da dukkan nasarorin da gwamnati ta samar, musamman a ɓangaren sufuri da kuma abubuwan da take da ƙudurin yi. So alhamdulillahi, wannan na daga cikin ni'imomi da Allah yake ma ɗan adam idan ya ba shi shugaba na gari mai ƙaunansa, mai yi masa fata alheri, mai kuma ƙoƙarin jawo masa alkhairi na ci gaba na rayuwansa, abin da ya jiɓinci walwalarsa da haɓaka zumuncin shi da haɓaka tattalin arzikin shi. So sufuri, generally speaking, a Najeriya da wajen Najeriya duka an ta'allaka harkar sufuri wata hanya ce cikakka, wadatatta, kammalalla, wadda take bunƙasa dukkanin mu'amalolin rayuwa, tun daga abin da ya shafi gudanar tafiyar da ilimi da ruwan sha da cin da neman abinci da kasuwanci, duka akwai sufuri a ciki. So alhamdulillahi, inda muka fito, mai girma gwamna ya samar ma al'ummar jihar Zamfara da motoci 50 na sufuri waɗanda suka iya tashi daga babban birnin jiha Gusau zuwa wasu ƙananan hukumomi, da kuma abin da ya jiɓinci tashi daga Gusau zuwa wasu sassa na Najeriya. So alhamdulillahi, tuni an fara wannan aiki, kuma mutanen jihar Zamfara suna nan suna more shi. Kuma alhamdulillahi, bisa ga tsari da muka shigo da shi cikakke, wadatacce, a ilmance, a kan basira, kuma muna ganin amfanin shi. Illa ga ɗabi'a ta aiki, duk sanda aka bijiro da sabon abu wanda yake akwai shigowar zamani na manhaja ta zamani, to da mu da shugabanni na gudanarwa da ita gwamnati kacokam da duk wani sassa da suke da ruwa da tsaki a cikin sha'ani na gudanar da harkar sufuri, to sai mun yi abubuwan daki-daki da dukkan waɗansu challenges ko wasu uzura da za su bijiro baya. Kuma tunda an yi abun a ilmance, ana tafiyar da abun daki-daki. Wannan yana ba mu dama duk inda muka ga wata gaba ta kurakurai ko ta ba daidai ba ko kuma ta abin da ba a shigo da shi ba, a shigo da shi. So alhamdulillah, kuma ga ɗabi'a ta shiri irin wannan gagarumi, to muna da tsawon wata 6 domin mu inganta abubuwan da suke da buƙatar ingantarwa, mu kuma gyara abubuwan da ke buƙatar gyara, mu shigo da abin da aka yi mantuwa cikin shiri da tsari da ba a shigo da shi ba. So alhamdulillah, akan wannan gaba muke. Kuma duk da yake wata 6 consultant ya bamu, saboda wannan karan an shigo da waɗansu ƙwararrun kamfani wanda za su taimaka mana da shawarwari da kuma bijiro mana da wasu abubuwa da za su ƙara inganta aiki. So alhamdulillahi, da wata 6 su kansu consultant wata 6 suka kaddara. To amma mu ganin yadda abubuwa suke tafiya, ana ƙara haɓaka aikin kuma aikin na ƙara inganta, so muka ce insha Allah cikin wata 3 za mu yi wannan, kuma yanzu mun yi wata 3. Babban ƙalubalen mu Duk da mutane yana ba da ciwon kai, shine ƙoƙarin mutane da ɗabi'a da al'ada ta mutanenmu, duk sanda za a yi tafiya a kwaso kaya a ce a taho da su tasha, tunanin tsarin mu ɗaya da tasha ta game gari. A'a, wannan tsari mu ba mu buɗe boot kuma ba mu ɗora kaya saman mota. So da wannan muna ta ƙoƙari muna control, amma kuma ba da sanarwa a gurare daban-daban don mutane su ilmantu cewa mu fasinja muke ɗauka, ba kayan fasinja ba. Ga yanzu, duk da na sha faɗa muna da shiri wadatacce cewa akwai motoci da aka tanada, ba da daɗewa ba insha Allahu cikin sati ɗaya, sati biyu za su fara aiki. Na an tanade su don ɗaukan kaya. Su wayannan da suke a yanzu muna jigila, jigilan mutane ake. Su kuma wayanda za a tanadar nan gaba kusan mota 10, ita kuma ta ɗaukan kaya ne. Ma'ana dukkanin matafiyi da yake da buƙatar ya ɗauki kaya ko mai son ya ba da saƙo, to zai zo ya yi documentation na kayan da yake so ya ba da saƙo ko a ɗaukan mashi zuwa Kano, Kaduna, Sokoto, Minna, Gombe da Zaria da sauran wasu sassa ko Abuja. So wannan zai ba shi dama ya zo ya yi booking, ya yi documentation, a kai masa kayansa, in ya je can ya yi claiming ɗin kayan shi ya karɓa. So wannan zai taimaka matuƙa a rage cunkoson shigar kayayyakin da ba bisa ƙa'ida ba. Suna takura ma fasinja, suna takura ma tafiyar da motocin nan. So alhamdulillah, amma wasu abubuwa muna ɗan bearing ne kaɗan bisa ga fahimtar mutane da kuma ɗabi'o'in mutane, mu ɗan yi adjusting dai don mu samu mu yi carrying everyone along. Sannan abu na gaba, duk da na ga kamar za mu mai da hankali ga abin da ya jiɓinci wannan motoci sababbi. Amma na so in ƙara da cewa ɗaya daga cikin babban ƙalubalenmu shine mu samu tasha, ma'ana terminus, wadda kowace jiha tana da ita. Mu ma jihar Zamfara a samar mana ita. Ma'ana a gina mana wannan terminus. Kuma alhamdulillah, mai girma gwamna ya riga ya ba da kwangila, ɗan kwangilan ma an ba sa kuɗi, kuma ya zo mana. Insha Allah ba daɗewa ba wannan aiki an fara shi, komai zai zama kan tsari. Babu wanda zai shigo gidan nan da sunan wata mota baƙuwa ko wani mutum ya zo ya wani haja, ya zuba hajan shi face sai da izini. Kuma dukkanin motocin gwamnati su ne za su kasance a wurin nan. Kuma dukkanin tsarin da ya kamata a yi ma abun nan a zamanance za a yi, wanda zai kawo ragin cunkoson fasinjoji, wannan ya yi nan, wannan ya yi nan karɓan tikiti. Za a shirya abin zamanance da tsari na zamani wanda za a inganta wurin nan, duk wanda ya zo an san tikitin shi ga inda zai Ya zo inda zai sa.
Ya san inda zai zo.
Sannan kuma za mu yi control ɗin abubuwa idan muka samu dama aka gina mana wannan. So yanzu abubuwan dai muna ta managing ne, saboda wurin in ka je ka gan shi za ka ga yanayinsa da yadda ake gudanar da aiki, abun sai dai a hankali, ba don muna jin daɗi ba.
Kamar yanayin da za ka ga su da za ka fasinjoji in sun zo sai su sami cewa ƙila mota ta cika ta gwamnati, babu mota. To yanayin yana bayarwa ne motocin da ƙila kowace abun nan ƙila jiha aka bayar adadinsu bai kai ga yanda ƙila za su dinga isa al'ummar jihar Zamfara ba ne, ko ko dai yanayin al'umma ne da suna ba abun gan muhimmanci sosai?
Wannan abubuwa ne guda uku. Na farko, mutane sun karɓi, suna patronizing mu matuƙa fiye da da. Na biyu, yawan motocin yana daga cikin schedule ɗinmu, tsarin mu na farko shine banda arewacin Najeriya, za mu yi ƙoƙari mu shiga kudancin Najeriya. Amma da yake motocin ƙwara 50 ne, ba za su isa ba. Za ka ga fiye da 30 sun tafi. To in ko fiye da 30 sun tafi, muna tsammanin the next day fiye da 30 su dawo. To amma can sanda za su dawo babu isassun motocin. In an ce fiye da 30 sun je, kaddara 35 sun je, kaga 15 ɗaya za su dawo. Ma'ana ba su isa ba na ɗauko fasinja su dawo.
Su dawo.
In kuma 15 suka tashi, to kaga in gari ya waye 15 ɗaya za a gani. To in mutane suka zo da yawa fiye da buƙatar mota 15, to wannan zai sa dole ne sai mun yi amfani da wasu jihohi. Ma'ana wasu mass transit na wasu jihohi da suke zo mana Gusau, mun yi amfani da su, mun ba su fasinja su Kuma duk da akwai tsari na shifting.
Sai su wuce su.
Mu mun ka je Kano, Kaduna, Niger, Bauchi da sauran jihohi, mu ma muna shift. In yau muka yi lodi, gobe su za su yi. Wannan tsari ne na ƙungiyar hukumomin mass transit na jihohi baki ɗaya. Suna da forum da sun yi wannan adjustment kuma sun yi agreeing a haka domin a samu maslaha da fahimtar juna, kar a zamana cewa ana ta wasoson fasinja, abubuwa su kawo saɓani. So da wannan mun yi matsaya su muna shifting. In wannan jiha ta yi yau, gobe wannan jiha ta yi. So akan wannan aiki, akan wannan tsari muke, kuma akan wannan fahimta muke. Yawwa.
To sai magana na su sababbin motocin da aka sawo, waɗanda tuni ma sun fara sufuri a nan cikin babban birnin jiha Gusau.
Gaskiya ne.
Za mu so mu ji ya yanayin tsari, ya kuma shi wannan ci gaba yake.
So Alhamdulillah, yana daga cikin abin da ƙoƙarin da mai girma gwamna ya yi na cika alƙawari. Ya yi alƙawalanta ma mutanen jihar Zamfara a lokacin da yake kamfen da kuma bayan an gama kamfen a rantsar da shi, cewa ya yi alwashin zai samar ma mutane motoci da tashar jirgin sama da ma raya da farfaɗo da tashar jirgin ƙasa. So alhamdulillah, aiki ya nisa. Ɓangaren sufuri na motocin ƙasa, motoci, kamar yadda na ce, an fara mu tuni an fara ya wata 3 ko ma wata 4 da fara. Tun Oktoba 3 ga wata muka fara gudanar da aikin sufuri na motoci. Yau gashi mun wayi gari, gwamna a cikin hikimarsa da basirarsa ya shigo mana da wa'annan motoci da ake cewa BRT. So BRT an samar da su ne domin ƙwaryar Gusau kamin mu faɗaɗa zuwa waɗansu local government. So matakin farko ne, tunda abubuwan ana yin sa a ilmance, ana yi daki-daki. So motocin nan ƙwara biyar ne a yanzu. Duk da shiri da tsari za a ƙaro motocin nan, amma yanzu guda biyar ne. So wannan tsari ne na sha'anin BRT. Dukkanin manyan birane a Najeriya da wasu ƙasashe da aka ci gaba suna shigowa da irin na motoci. Tasirin su da tsarin su shi yasa aka samar da bus stop bus stop. Duk da wayannan bus stop ɗin ba a kammala ba, akwai wuraren da ba an fara ba a kammala ba, akwai wuraren da ma ba a samu an yi mounting ɗin, an yi installing ɗin bus stop ba. Tunda kana ganin shi abun nan ne na zamani ne.
Ba ya Ƙwarai.
So alhamdulillahi, da aka shigo da wannan motoci, shi ma an zauna an yi ma abun shiri da tsari a ilmance akan basira, kuma an shigo da dukkanin abin da ake buƙata na manhaja ta zamani, wanda motocin nan an yi installing kyamarori, an yi installing a petroleum app a jikin, kuma an yi installing speed limiter.
Speed limit, okay, limiter.
So kuma kamar yadda na ce, dukkanin abin da motocin nan suke da buƙata wanda za a iya sa musu gadget na zamani an sanya musu. So tasirin su shine su yi gudanarwa ta bukatun mutane na kai da kawo a cikin babban birnin jiha, daga wata unguwa zuwa wata unguwa, daga wata kasuwa zuwa wata kasuwa, daga wata tasha zuwa wata tasha, daga wani masallaci na wata unguwa zuwa wani masallaci na wata unguwa, daga wata asibiti zuwa wata asibiti, ko daga unguwa zuwa asibitoci daban-daban, ko daga unguwanni zuwa makarantu daban-daban. So wayannan bukatu ne na al'umma da aka kalla, kuma wannan motoci za su yi ƙoƙari su biya wayannan bukatu na al'umma, kuma a kan farashi mai sauƙi. Farashin nan daga 200 ne, shine mafi ƙololuwa, naira 200. Duk drop ɗin da za ka yi daga Gada Biyu in za ka zo Yariman Bakura, misali zan baka, daga Gada Biyu zuwa Yariman Bakura Specialist Hospital, naira 200 za ka biya kacal. Sannan kuma daga Yariman Bakura in ka ce za ka je university, naira 2 za ka biya kacal. So wayannan misalai ne nake bada. Sannan kuma tsari na biyu shine kana iya zuwa ka sayi tiketi na wata ɗaya, kwana 30. So kwana 30 ɗin nan, amma ga tsarin shi an sanya mashi naira 15,000. Wannan zai fi tasiri da amfani ga ɗalibai, kuma zai yi amfani da tasiri ga malaman makarantu na jami'a da na sauran sassa da sauran makarantu manya da ƙanana. So zai masu amfani matuƙa. Kuma an yi dedicating ɗin wannan kati tsawon wata guda, kwana 30. So amma yana expire. In watan nan sai ya ƙare, to ya ƙare. Kamar
Ko ka hau mota ko baka hau ba, shikenan.
Eh, amma dai amfanin shi kuma na biyu shine za an baka allocation na ride ɗin da za ka yi aƙalla mafi ƙaranci guda 80. Yau 80 za ka hau shi so 80. So kuma amfanin shi na gaba shine ba dole ba ne sai ka yi amfani da na 200, kuma ba dole ba ne sai ka yi amfani da na naira 15,000. A still akwai wani kati da za a saida ma naira 2,000. Kana iya sanya mashi kuɗi 1,500, naira 3,000, 4,000, ko nawa da ka ga dama za ka iya samun wannan kati. Naka ne, mallakar ka ce, duk sanda ya ƙare ka yi loading ɗin shi, ka yi reloading ɗin shi.
Kenan ɗan wani wallet ne, ɗan account.
Wallet ne duka. Katukan ticket ɗin nan guda biyu ne. Akwai na takarda, akwai na kati. Yauwa, kuma kowanne yana da QR code wanda in ka je A daidai lokacin da za ka shiga mota, za a yi maka scanning ɗin shi na kamin ka shiga. Yauwa, don akwai direba, akwai conductor. Ko kuma motocin nan akwai mota, akwai ƙofar shiga, akwai ƙofar fita. Yauwa, kuma duk direba yake da control kansu. So bayan wannan, an tsara, an kakkasa Gusau kashi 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 daban-daban. So waɗansu motoci kuma ga tsari na BRT, idan misali zan baka don a fahimci abin. Misali in muka aje mota daga Gada Biyu, to za mu aje wata daga Yariman Bakura. Sanda za ta zo ta yi zagaye wurare bus stop bus stop da aka yi design na daga Gada Biyu ta zo Yariman Bakura, nan za ta yi terminating.
Nan za ta tsaya ita.
Yau nan za ta tsaya. Sannan ta Yariman Bakura za ta koma ta bi the same hanya dai, wayannan hanyoyin da bus stop bus stop da ta Gada Biyu ta biyu, ita kuma tana mai komawa zuwa Yawa, tsarin BRT kenan.
Ok, ita mai kuma, ita kuma game
Wannan na tafiya, wannan na dawowa. In ka yi missing wannan, za ka iya samun wannan. Kuma wannan da ta kai ka za ta iya dawowa da kai.
Ita in ta zo za ta ɗauki wasu kenan, sai ta juya.
Sai ta juya.
Ko da waccan ke da ita kuma
wannan na dama, wannan na hagu, wannan na tafiya, wannan na dawowa. So duk haka suke, illa wadda aka yi dedicating ita ɗaya mai tafiya kwara guda ce ta ɗalibai daga Yariman Bakura zuwa duk wannan bus stop Har zuwa jami'a, shi a terminating point ɗin, sai ta sake dawowa.
jami'a.
Yawwa. Kuma akwai bus stop bus stop kowane wuri duk inda za a riƙa
Yanzu har Damɓa, har ina duk sun shiga nan Lalan da sauransu.
Duka FCET nan, School of Nursing, har zuwa Damɓa, har zuwa FUT.
Eh, duk sun shiga.
Yawwa.
To amma ga cikin tsarin da ka bayyana na cewa kamar wanda kila in kana iyawa ka sa 15,000 ko nawa. A ɗauka cewa kila ko da mutum zai zuwa ya isko mota ta cika, to kuma shi ya riga ya biya kuɗin shi, kuma gashi lokacin nan kila ya son ya isa, kila ma jarabawa gare shi ko abin nan.
To shi yasa ake ba mutane, kowa ya san schedule ɗin shi. Ko inda aka ci gaba, kowa da time ɗin shi yake la'akari. Sanda kasancewa time ɗinka daga nan za ka yi lecture na ƙarfe 8, to ana tsammanin ko da 7, 6:30 kana wurin da za ka ɗauki mota. Saboda ba kai adda lokacin ba, a'a, lokaci adda kai. Sai ka yi scheduling ɗin tsarin tafiyanka, daga nan ne za ka yi tsarin duk da za ka yi, sai ka isa. Kuma hikimar katin da na ce na ɗalibai ko na malamai, daga Gada Biyu in za ka kwaso jiki ka shigo mota, katin ɗaya za ka bayar, da an yi scanning ka shiga. Idan ka kwaso jiki ka zo Yariman Bakura, kana zuwa mota Yariman Bakura, katin ɗaya za ka nuna ka shiga ka tafi. Yawwa.
Kenan yanzu wanda kila ɗalibi ne daga Gada Biyu, sai dai ya shigo mota ya zo Yariman Bakura, Yariman Bakura kuma sai ya
yi boarding ɗin another vehicle kuma ya wuce.
To a gurguje, lura da lokaci na ɗaga mana hannu. Ban san, kusan in ce gashi ka ce motocin nan guda biyan ne. To ya za a yi wajen lura kuma akwai anguwanni daban-daban? Ga yanzu farkon tsarin ku an ɗebe wasu anguwanni kawai ne za su dinga fara aiki ko dai?
Wato yadda girman motan yake, duk bisa express ɗaya za su tsaya. Duk unguwannin da adda express za su yi covering ɗinsu. Amma wayanda an ba su da express, mun yi dividing hanyoyin nan into two. Akwai primary roads, sannan akwai secondary roads. Yauwa, wayannan primary roads nan, primary roads ɗin ɗaya za mu amfani da su. Sannan duk hanyoyin da suke shiga unguwanni unguwanni, sai dai mutane su tako da ƙafa ko su hau abin hawa na mashin ko mota, ko kuma wani ya zo ya aje su. So wannan zai ba su dama su isko bus stop, su isko mota a bus stop su zo. Kuma mutane za su ilmantu da bus stop ɗin, domin ko ina da inda adda bus stop da inda ba a riga an installing bus stop ɗin ba, za mu sanya alamomi, alluna wanda za mu rubuta ma BRT bus stop, BRT bus stop, BRT bus stop. So kuma daga cikin hikimar mu, a nemi amincewa mai girma gwamna da ya ba mu kwana 3 na farko mu zagaya da motocin nan, direbobin nan su je su ɗauki mutane a tsawon kwanakai guda 3. To duk kuma kyauta aka yi don amfanin su direbobin da kuma faɗakar da mutane. Su direbobin zai masu amfani ta hanyar su san yaya za su riƙa mu'amala da tu'ammali da tuƙa mota ita kanta. Su san kuma ina ne bus stop, bus stop, bus stop ɗinsu yake. Sannan kuma mutane su kuma, yauwa, still again, direbobin za su iya ilmantuwa da sanin yaya component ɗin motar yake functioning. Ƙofofi ne, TV ce, loudspeaker da a ciki, tunda akwai loudspeaker ta sanarwa. Da kuma dukkan waɗansu abin nan gadgets da a cikin mota, su san ya ake operating nasu.
So wannan ya ba da dama cewa mu nemi wannan kwanakai guda 3 a ilmantar da mutane. So abu na gaba, yanzu bayan kwanakan nan 3 mun gano sun yi kaɗan. Still mun ƙara neman arziki na a ba mu ƙara mana kwana 3.
Muna godiya sosai. Masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kun amfana kuma kun ilmantu bisa wannan shiri da muka gabatar. A madadin kowa da kowa, ni da na shirya na gabatar, Bello Sani Maradun, nake ce muku Allah ya kai mu wani makon lami lafiya.